من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة. Lokaci a wannan safiya ta Litinin, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mana ayyukanmu a cikin mizanin kyawawan ayyuka ranar alkiyama. Sannan bayan haka, kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Abdul Azim Al-Badawi, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Jana'iz, mun tsaya a ƙarshen yanda malam yake mana bayani game da yawan kabbarorin da ake yi a lokacin da ake sallah magawa, tun daga kan kabbara huɗu har zuwa kabbara tara, wanda insha Allah za mu tayi sabon babi. Malai ce wa yushra'u lahu an yarfa'a yadayhi fi takbiratil ula. An shar'ata daga hannu a kabbaran farko a lokacin da liman da mamu da su kabbara na farko, to ana son su daga hannayensu kamar yadda suka saba a kabbaran buɗe sallah, kabbaran harama. Sallallahu alaihi wasallam yana daga hannayensa a kabbaran farko, sannan ba ya sake koma ya sake daga hannayen. A lokacin da liman ya kabbara na farko ya daga hannunsa, to ba dai sake daga kuma hannayensa ba a lokacin da dai sauran kabbarori din. Haka su mamamu. Malai ce sun mai za a yi da huliyumna ala zahar kafil yusra wa rizqi wa sa'iri sun mai shiddu bainahuma ala sadri. Sannan bayan ya daga hannayensa a kabbara na farko, ba zai sake hannun ba ne, a zai ɗora hannunsa na dama akan na hagun akan ƙirjin shi. Wannan shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a kowane sallansa. Manzon Allah yakan ɗora hannunsa na dama akan na hagun akan ƙirjinsa, yakan ɗora tafin hannunsa na dama a saman tafin hannunsa na hagun akan ƙirjinsa. Wani lokaci kuma manzon Allah sai ya riƙe wuyan hannunsa da yatsunsa na dama, sannan ya ɗora kan ƙirjinsa. Wani lokaci kuma tafin hannunsa ya ɗora a kan tsintsiyan zira'insa na hagu. Da wa'innan ruwayoyi sun tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai sun ce manzon Allah bai taɓa yin sallah hannunsa a sake ba, bi ma'ana bayan ya yi kabbaran harama ya sake hannun shi. Amma ba ana ce wanda ya sallah ya sake hannunsa sallansa bai yi ba ne, a sai dai bai samu cikakken lada kamar yadda wanda ya ɗora hannunsa na dama akan na hagun ba. Malaci an Salim bin Sa'adin qal kana nasu yumaruna an yadha ar-rajulu yadan yumna ala zira'ihi al-yusra fi salah. An karbo hadisi daga gurin Salim bin Sa'adin.
Allah shi ƙara masa yadda, ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna umurtan mutum idan zai yi sallah ya ɗora hannunsa na dama akan zira'in hannunsa na hagun a sallah. Wannan kamar yadda muka yi bayani, hadisi ya inganta, sahabbai da yawa sun rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗora hannunsa na dama akan nagun a lokacin da manzon Allah yake sallah. Abin da yasa bai zama wajibi ba, wanda idan ka bari sallan ka dai iya samun matsalan ɓaci, shine a hadisin Hala bin Rafi'a da manzo Allah karantar da shi sallah, babu ɗora hannun dama akan nagun. Da wannan ne malamai suka ce mustahabbi ne, domin a cikin sallan da manzo Allah karantar da Ala bin Rafi akwai abubuwa da yawa wanda manzon Allah bai karantar da shi ba. Shine malamai suka ce manzo Allah ya karanta da Ala bin Rafi abubuwan da suke wajibai ne, kamar iqama, manzo Allah bai karantar da shi ba. Kaga ko ba za ka ce iqama ba cikin sallah ba. A abubuwan da manzo Allah ya karantar da shi shine wajibai, saboda a lokacin yana buƙatar a karantar da shi abubuwan da suke wajibai ne, saboda bai iya sallah ba ne. Ya zo ne ya yi sallah, da ya idar ya je ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama manzo Allah, manzo Allah ce koma ka yi sallah don baka yi sallah ba. Har su uku, na uku ne ce manzo Allah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sanar da ni yanda ake sallah. To a cikin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi yanda ake sallah, babu wasu abubuwan da ba wajibai ba ne a sallah. Duk abin da manzon Allah ya karantar da shi abubuwa ne wanda yake wajibai. Sannan kuma hadisin Ala bin Rafi' ba zai zama wani hanya ne kuma na yan shubuha ba wanda za su iya cewa to ai ba da ɗora hannun dama akan nagun ba, saboda ga manzo Allah bai karantar da Ala bin Rafi ba. Akwai abubuwa da yawa wanda manzo Allah bai karantar da shi ba kuma yana a cikin sallah. Don haka dai a taƙaice manzon Allah ya karantar da shi me abubuwan da yake wajibabbu ne. Na'am. Mala ya ce summa yaqra'u aqibat takbiratul ula fatihatul kitabi was sura. Sannan bayan mutum yayi kabbara na farko a sallan gawa, ya ɗora hannunsa na dama akan na hagun akan ƙirjinsa, sai ya karanta Fatiha da sura. Ya tabbata mutum zai iya karanta Fatiha zalla, kuma ya tabbata za a iya haɗawa da Fatiha da sura, kamar yadda Malam ya kawo mana a wannan babi ɗin. Malam ce an Talha bin Abdullah bin Auf qal, an karɓo hadisi da gurin Talha dan Abdullahi dan Auf ya ce sallaitu khalfa ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ala janazatin. Nayi sallah a bayan Abdullahi dan Abbas, sallan wata gawa. Faqara bi fatihatil kitab, sai ya karanta Fatiha, wa sura, sannan ya karanta sura, hatta asma'ana, har sai da ma muka ji wani ɓangare da yake yi na karatu. Falamma faraga akhastu bi yadihi fas'altuhu. Ce lokacin da idar da sallah sai na riƙe hannunsa sai na tambaye shi. Faqala, sai ce inna ma jahartu li ta'lamu annaha sunnatun wa haqqun. Na karanta fatiyan ne mutane sun ji wani ɓangaren karatun da suran, saboda sunnan manzon Allah ne kuma gaskiya na karantar. Kamar yadda muka sani, sallan gawa ba a bayyana karatu, amma sun ji wani ɓangare na karatun. Abdullahi ɗaba zai ce ya yi haka ne domin me? Domin ya karantar da sahabbai yan uwansa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sallan gawa ana karanta Fatiha da sura. Wa yaqra'u sirran, malaji sannan ana yin karatun ne a ɓoye, li hadisi Abi Umama bin Sahalin, saboda hadisin da aka samu da gurin Abi Umama bin Sahalin qala, ya ce as-sunna fi salati ala janazati an yaqra fi takbiratil ula bi ummil qur'ani mukhafatatan. Sunna A sallan gawa shine a kabbara na farko a karanta wato yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ayi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li hadisi Abi Umama al-Mazkur, saboda hadisin Abu Umama al-Bakhili wanda aka ambata, wanda ya gabata, ko Abi Umama Nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhlusu ad-du'a lil-janazati fi takbirati thalatha, mai daga cikin Alkur'ani ba. Summa yusallimu sirran fi nafsi, sannan bayan yayi kabbara na huɗu sai yayi sallama. Summa ya'ti bi baqiyati takbirat, sannan in zai yi kuma kabarbari su wuce huɗu, sai ya zo da sauran kabbarorin. Wa yukhlisu du'a fi lil mayyit, sannan a sauran kabarbarin ya ci gaba da addu'a magawa, li qauli sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzo Allah tsaminci Allah ya tabbata gare shi. Manzo Allah ce: "Idza sallaitum alal mayyiti", in kuna sallah magawa, fa akhlisu lahu du'a, ku rinka kyautata masa addu'a. Bi ma'ana addu'an da ya dace a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda za a yi magawa a kabbara na farko a karanta Fatiha zalla ko Fatiha da sura. A kabbara na biyu a yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kabbara na uku a yi addu'a magawa. Inda a yi kabbara huɗu ne, to a kabbara na hudun sai a yi addu'a musulmai da suke raye da wanda suka mutu. Sannan da a yi kabbara sama da huɗu ne, sai a ci gaba da addu'a magawa a kowane kabbara. In an zo kabbara na ƙarshe, sai a yi addu'a wa musulmai da suke raye da wanda suka mutu, sannan sai a yi sallama. Mala ya ce: "Wa yad'u fiha bima sabata anhu min al-ad'iya." An so mutum yayi addu'an da ya tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in da manzon Allah yake yi. Wa minha ma ja'a an Auf bin Malik. A cikin addu'o'in akwai addu'an da ya zo daga gurin Auf dan Malik. Qala, ce: "Salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janazatin." Manzo Allah yayi sallah ma wani gawa. Fa hafizu min du'a'ihi, sai na kiyaye wani ɓangare da addu'o'in da manzon Allah yake yi. Wa huwa yaqul, manzo Allah na cewa: "Allahumma ghfir lahu, ya Allah ka gafarta masa, warhamhu, ya Allah ka ji kansa, wa afi wa afu anhu, ya Allah ka yabe masa, ka ɗaukake masa laifuffukansa, wa akrim nuzulahu, ya Allah ka mutunta masa mazauninsa, masaukinsa, wasi mudkhalahu, ya Allah ka yalwata masa yadda da a shigar da shi, waghsilhu bil ma'i wal thalj wal barad, ya Allah ka wanke shi da ruwa da raba da ruwan kankara, sannan ka tsabtace shi, wa naqihi min al khataaya, sannan ka tsabtace shi da kurakuransa, kama yunqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsabtace farin tufafi daga dauda, wa abdilhu daran khayra min darihi, sannan ka canza masa gidan da ya fi gidansa alkhairi, wa ahlan khayra min ahli, iyalan suka fi iyalansa alkhairi, wa zawjan khayra min zawjihi, matan da ta bi matansa alkhairi, wa adkhilhul janna, ya Allah ka shigar da shi aljanna, wa aisku min azabil kabri, sannan ka tsare shi daga azaban kabari, wa azabin nar, sannan ka tsare shi daga azaban wuta. Qala, sai wannan sahabi din Auf bin Malik ya ce: "Fatamannaitu an akuna ana zalikal mayyit." Tace da na ji manzon Allah yana wannan addu'o'i din, sai ma na yi burin ina ma da ni ne na rasu manzon Allah yake mun sallah yake wannan addu'o'i din. To an fi son mutum ya kiyaye wa'innan addu'o'in da suka tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan baka iya su ba, kafin ka iya sai ka yi masa addu'o'i da ya sawwaka, ko Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma thabbit man duka inda mas'ala, Allahumma la tabtali fi qabrihi, Allahumma da dai addu'o'in da ka iya kafin ka koyi wanda suka tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka yi wanda ya tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fi samun cikakken lada. Mala ce: wa du'a bayna takbiratul akhira, addu'a bayan kabbara na ƙarshe, wa taslim, da kuma yin sallama, mashru'un, An shar'anta li hadisi Abi Ya'fura an Abdullah bin Auf qala ta shahidtuhu, na halarci manzon Allah sallallahu kabbara ala janazatin arba, yayi kabbara guda huɗu, sun maqama sa'atan, sannan ya tsaya dan wani lokaci, yani yad'u, yana yin addu'a, sannan yayi kabbara na biyar sai ya sallama. Sai ya ce amma ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallama ma huɗu kamar a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan bai iya wanda ya tabbata a karantarwar manzon Allah bai yi abin da ya sawwaka mushi, iya abin da ya sawwaka mushi, amma yayi ƙoƙari ya koyi wanda ya tabbata a karantarwar manzon Allah sallam. Ina ba da ga fahimta. Eh, shin wai yaya zai ma iya wanda bai tabbata a karantarwar manzon Allah? Yanzu kamar wannan addu'a mutum bai iya shi ba, amma ya iya Allahumma ghafir lahu warhamhu, ya iya gurin sai ya ta kan yi ka eh.
Ya aka same shi? Ma'ana na tunda bai tabbata ba, ta yaya wannan ya fito? Wani malami ne ya tsara shi?
A'a, ba wani malam ba ne ya tsara shi. Bi ma'ana a taƙaice ne, a taƙaice ne a iya yanda mutum ya iya. Ba wai na ce wani malam ba ne ya tsara shi, a'a, ba a iya wanda ya tabbata a karantar manzon Allah ba, sai mutum yayi abin da ya sauka masa. Misali, me addu'an ta'aziyya a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Addu'an ta'aziyya in mutum an masa rasuwa, wani addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ya sunnanta ayi? Ai akwai addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta da aiko, shine me? Inna lillahi ma akaza wa lahu ma ata wa indahu kullu shay'in inda wa indahu kullu shay wa indahu kullu shay'in ajalun musamma. Kowane abu yana da lokaci sananne. Kaga wannan shine wanda ya tabbata a karantar manzala, inna lillahi ma akaza wa lahu ma da kullu shay'in indahu ajalun musamma. Kaga shi ya tabbata a misali, ba iya ba ko an iya yan kaɗan ne suka iya, sai ya ce mutum in yayi wani wani ne ya koyar ya zama bidiya? A'a, ba za ya zama bidiya ba. Saboda me? Saboda shi bai iya wanda ya tabbata a karantarwar manzon Allah ba ne, saboda an samu akwai ruwayoyi daban-daban ba.